Sheikhul Islam dai shine Ahmad ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah. An haife shi hijiran Annabi na shekara 661, ya mutu hijira na 728. 661, 728. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, gagarumin malamin da bayan ya shuɗe zuwa yau marubuta sun yi shaidar a samu mutum irinsa a babin aƙida da tafsiri, wato da sauran ulumul islamiyya. To ba a cewa babu, amma dai an bincika dai a cikin waɗanda suka fito aka ji kururuwar su ba a sami irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba. Har makiya sun yarda cewa wato ainihin lallai mutum ne mai ilimi, mutum ne mai takawa, mutum ne mai tsoron Allah, har makiyansa in dai za su yi adalci. Wannan shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn al-Qayyim kuma almajirinsa ne, shi kuma an haife shi shekara ta 691, 691 idan ban manta ba. Ya mutu shekara ta 750 da wani abu, na manta yankan, amma 750 da wani abu. Almajirin Ibn Taymiyyah ne. Saboda tsabar almajirci wurin Ibn Taymiyyah aka kulle Ibn Taymiyyah a kurkuku, ya bi shi suka yi zaman kurkuku tare saboda ya amfani da iliminsa. Aka idan yan kurkuku aka sallame su aka ce wa'adinka ya kare, mutum ya fita ya ce ba zan fita ba tunda Sheikhul Islam yana ciki, saboda karatu da suke samu da ilimi da suke samu. Kawai abin da ake a zaman shi kenan, zaman haddace Qur'ani, tattaunawa kan hadisin manzon Allah, fassara wata aya cikin ayoyin Alqur'ani, ansa fatawa. Kishirwar ilimi da yan kurkuku suke da ita duk ta mutu. Don haka idan aka ce an sallame ka, mutum ya ce ba zan tafi ba. Ibn al-Qayyim sai ki fita daga kurkuku har lokacin sai da Ibn Taymiyyah ya rasu.